Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye kashi na 17. Ba tare da ya yi magana ba ya miƙa ma direbansa hannu da masa nuni ya bashi mukulli. Kamar direban zai yi magana sai kuma ya haɗiye ta, ganin irin kallon da Yohan ɗin ya zuba masa. Saurin bashi mukullin yayi, shi kuma ya buɗe motar da kansa, ya shiga mazaunin direba ya mata ki, tare da yin reverse ya bar wajen, securities kuma na ta rusuna masa cike da girmamawa. Hankali tashe guard ɗin suke kallon juna, kowa na ma ɗan uwansa tambaya da idanu, dan bakunansu sun yi nauyi, har Yohan ɗin ya bar sashen cocin gaba ɗaya. Jugum-jugum suka yi da fatan Allah ya sa ya dawo da wuri kafin Madan Ciwo ma ko Papa wani ya fito daga cikin cocin. Sai dai kuma addu'arsu bata ci ba. Dan bayan kamar minti 20 da barin Yohan wajen, Rich da ya ga bai dawo ba ya miƙe ya biyo bayansa bisa umarnin Madan Ciwo ma. Yanda ya ga guard ɗin sun yi diri-diri da idanu lokacin da yake tambayar su ina Yohan ɗin, ya saka shi daka musu tsawa. Sake rikicewa suka yi, kowa na inda indar ba da amsa. A haka Madan Ciwo ma ita ma da ta biyo bayan Rich ɗin ta same su. Sake ruɗewa suka yi, dan sun san idan ma azaba ce, ta fi Papa akan Yohan. Ga Rich shi ma ɗan babu sauƙi ne. Da ke direban ya iya dauri ya faɗa musu ya aka yi. Yanda Madan Ciwo ma ta rikice sai ka rantse yaron ta ɗan shekara 3 ne ya ɓata. A take ta birkice lissafin guards ɗin Yohan da securities ɗin cocin. Ta kuma tabbatar musu nan da awa 5 idan yaron ta bai dawo ba, sai sun gane kuransu. Ana cikin wannan dambarwan ne aka tashi daga cocin. Mutane suka fara tururuwa fitowa suna nufar inda ake rabon abinci. Gudun kar a yi abin kunya, Rich ya shiga lallaɓa Madan Ciwo ma akan ta kwantar da hankalinta. Wataƙila Yohan gida ya nufa, tunda duk sun san a yanayin da yake baya buƙatar kowace kalar hayaniya. Za ta iya yiwuwa ya ƙosa ne da zaman, shi yasa ya tafiyarsa gida. Da wannan ya samu ya ci ƙarfinta suka koma ciki, inda suka tarar duk wanda zai fita sai ya je ya jefa kuɗin baikonsa, tare da karɓar wani abu da Papa yake saka musu a baki, sannan mutum ya fice. Matsawa Madan Ciwo ma ta yi kusa da shi ta yi masa magana a kunne. Kansa kawai ya gyaɗa mata yana murmushi, ita kuma ta juya ta fito, yaranta da Simira na biye da ita. Ko da suka fito sai manyan mata suka zagaye ta, ana ta miƙa mata gaisuwa ga matar fasto, har ma da mazan da matasa, kowa burinsa ya gaishe ta. Yayin da wasu ke ta tambayar ina Yohan, dan sun riga sun gan shi ɗazu. Da yake shi dama zuwan nasa ba wani sosai ba ne, saboda yanayin aikinsa. Sai ya zama da duk sanda ya zo wajen sai a maida shi kamar wani tauraro mai fitowa a daren 15. Cike da yaƙe Madan Ciwo ma ke ba su amsa da cewar wani uzuri na gaggawa ne ya saka shi tafiya, amma wani satin zai tsaya ya gaisa da kowa. Da kyar ta samu kanta daga wajensu, gashi rabin hankalinta duk yana ga Yohan, wanda Rich ke ta faman kira ya ƙi ɗaga waya. Daga ƙarshe ma wayar sai ta zama ba ta shiga. Tun shigowar motocinsu ƙaton harabar gidan suka fahimci Yohan ba gida ya zo ba, dan babu ko mai kama da motar da ya shigo a cikin jerin motocin da ke gidan. Sai da suka gama fita sannan Madan Ciwo ma ta fito. Ta ƙwala mai gadi kira cikin ƙaraji. Jikinsa na ɓari ya ƙaraso gare ta cikin cika umarni. Kafin ma ta kai ga jefa masa tambaya, Miracle ta riga ta. Mai gadi ya saurin ba su amsar cewar Yohan bai zo gida ba. Gaba ɗayansu sai hankalinsu ya sake tashi. Kowa ya fiddo waya suka shiga nemansa. Ko da Yohan ya bar cocin, wata ma'aikata ya nufa, duk kuwa da ƙyar yake jan motar, saboda nauyin jiki da na zuciya da rashin bacci ya haddasa masa. Yana tsaye da motar a inda ya dace ya ɗan kifa kansa akan sitiyarin motar na wasu 'yan sakanni. Zuciyarsa ce ke ta faman masa kai kawo akan abin da yake shirin aikatawa. Wani ɓangare na ƙarfafa su akan daidai, wani kuma na raunana masa niyyar tasa. A haka dai ya kwashe kusan mintuna har 5 kafin kiran da ya shigo waya sai ya maida shi cikin hankalinsa. Ɗagowa ya a hankali yana yamutsa fuska, ganin mai kiran nashi ne ya sa shi ɗagawa tana gab da tsinkewa. "Na shigo," ya faɗa kawai cikin harshen Nasara. Ban san amsar da aka bashi ba, ya yanke kiran tare da buɗe motar ya fito. Wani matashin saurayi da za su iya yin sa'anni ne ya fito daga cikin ma'aikatar, fuskarsa ɗauke da murmushi. Kallo ɗaya za ka yi masa kashe da shi ɗin musulmi ne, da yana sanye ne cikin shadda fara ƙal wadda ta ji ɗinkin zare. Ga ƙaton tambarin sallah a goshinsa, ya kuma murza baƙar dara mai taushi. Tun da ya tunkaro Yohan ɗin ke kallonsa ta ƙasan ido cike da nazari, amma ba kowa zai fahimci yana kallon nasa ba, musamman idan aka yi duba da yadda ya wata tsayuwar basarwa yana busar da iskar da ke kaɗawa ta hantsi mai gauraye da ɗumin rana. "Ina fatan dai baƙona ne." Saurayin ya yi magana fuskarsa ɗauke da fara'a, duk kuwa da tun daga nesa ya gama shaida Yohan ɗin ba musulmi ba ne. Duk da Yohan yana mu'amala da musulmai ba tun yanzu ba, a mabambantan ƙasashe da yarurruka.
Baya iya sakin jiki da su. Dan shi kullum yana cikin yin taka tsantsan ne kar su cutar da shi, kamar yadda aka ɗora shi akan hakan tun ƙuruciya. Ya dai yadda zai kyautata mai buƙatar taimakonsa a kowane irin hali, kowane irin yare, kowane irin addini. Zai kuma gudanar da aikinsa da gaskiya ga kowa, amma bai amince ya dogon aminci da musulmi ba. Sai dai kuma gashi yau a karon farko a tarihin rayuwarsa, matashin saurayin ya burge shi, har ma da shiga kamala da ke jikinsa. Duk da babu ɗigon fara'a ko ta sisin kwabo a tattare da shi, sai ya jinjina kansa cikin limshe ido, yana mai miƙa ma saurayin hannu. Saurayin ya sake faɗaɗa fuskarsa da murmushi yana faɗin, ina godiya ƙware da ka amsa wannan gayyata tawa, dan ban yi zaton za ta karɓu ba. Suna na Hamza Ibrahim Khalil, manaja mai aiki a wannan kamfani namu mai albarka. Yanda matashin Hamza ya magana da harshen Ingilishi, haka Yohan da ke binsa da kallo, kwarjininsa na sake cika masa ido, shi ma ya mayar masa martani cikin harshen Nasara. Dr. Yohan Goshpower ya faɗa a hankali kamar baya son magana. Sai dai hakan bai hana voice ɗinsa mai amo fita da kyau ba. Ina sake godiya da amsa gayyata ta a karo na biyu, Doctor. Kar ka damu, Yohan ya faɗa a taƙaice. Hamza Ibrahim da kansa ya mai Yohan jagora har cikin ofis ɗinsa da ke haɗe masha Allah. Dan babban kamfani ne da ke fidda kayan masarufi masu inganci da lafiya ga jikin al'umma. Sai da Yohan ya zauna kafin Hamza Ibrahim ya kawo masa lemo, ya tsiyaya masa a kofi tare da ajiye masa a gabansa akan tebur. Godiya Yohan ɗin ya masa. Hamza Ibrahim ya sake murmushi yana gyaɗa kansa tare da yi wa kansa mazauni shi ma. Sun sake gaisa a karo na biyu. Yohan ya sake bin ba'asin kiran da ya samu daga gare shi. Babu wani ɓoye-ɓoye Hamza Ibrahim ya masa bayani cikin nutsuwa tare da miƙa masa envelope ɗin yana faɗin, wannan ita ce takardar da suka aiko da ita a baka. Abin da ya sa ban ba da ta kai tsaye ta je gare ka ba saboda gudun ha'incin mutane. Za ta iya yiwuwa a kai takardar amma ta ƙi isa gare ka. Shi yasa na buƙaci dama na zo gare ka da kaina na kawo maka ita hannu da hannu. Sai kuma ka ce min za ka zo da kanka. Yohan da ya gama duba takardar ya ɗan ɗago kansa yana kallon manaja. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya haɗiye abinsa a rai. Yana ta ƙoƙarin mai da takardar cikin envelope ɗin. Duk da Hamza ya yi mamaki da ganin Yohan ɗin a matsayin wanda yake ta faman hidimtawa bayan Allah, haka ya haɗiye mamakinsa. Dan ya yi imani Ubangiji na fidda rayayye a cikin matacce, kuma ana samun mutumin kirki ko a cikin kafiran ma. Wanda wasu musulman ma sukan gaza gyara zukatansa su zama haka, duk kuwa da addininmu ya koyar da mu komai. Cikin hikima irin ta masu ilimin addini da na zamani, ya ce, yallaɓai, ina fatan dai zaka amsa wannan gayyata, don su ma mutane ne masu karamci da mutunci kamar kai, kuma na tabbata alkhairinka ne girmama a gare su, shi yasa suka shirya wannan liyafa gare ka domin nuna girmamawarsu a kanka. Karan farko a rayuwar Yohan da kalamai hikima suka yi masa daɗi a rai, har ya ɗan wani motsi da leɓensa mai kama da murmushi, amma ba murmushin ba ne. Idanunsa ya ɗan lumse na wasu 'yan sakanni yana nazari. Ba zuwan ba ne matsalarsa, ciwonsa ne damuwarsa. Baya son kowace kalar hayaniya, ba kuma ya buƙatar shiga cikin kowane irin mutane gudun kada ya ƙuntata wa wani. To amma kuma maganar manaja ta yi tasiri a ransa, har ma da tunaninsa. Buɗe idanunsa ya a hankali ya ɗan gyaɗa kansa. Babu damuwa, zan je ɗin. Sai dai kai ma fa ka shirya don da kai za a yi tafiyar. Ni kuma dakto, manaja ya faɗa yana ɗan waro idanu. Idan ka ce ba za ka je ba, ni ma ba zan je ba, don saboda kai ne dama zan je. Ban yi musu komai don su sanni ba. Sannan wannan shine karo na farko da aka buƙaci min karamci wanda bai shafi aikina ba, ko yarena, ko addinina. Shi yasa nake so na halarta, ko zai shiga tarihin farko da ƙarshe a rayuwata. Manaja ya gyaɗa kai, a ransa yana faɗin, daga ganin wannan ma ina ga a Kiristan ɗin ɗan ɗariƙar Catholic ne. Allah ya sa ina daga cikin mutanen da za su jagoranci duhunsa ya samu haske. A zahiri kuma sai ya murmushi da faɗin, babu damuwa, in dai kana buƙata ta a tawagar masu rakiyar ka ba zan ƙi ba. Hannu Yohana ya miƙa masa tare da yin godiya kafin ya miƙe alama zai wuce, dan ya san hankalin familinsa na can a tashe da rashin ganinsa. Har mota manaja ya raka shi yana masa godiya, da yana cikin mutanen da a yanzu kamfanin ke jin daɗin shigowarsu cikin manyan customers ɗinsu. Lokacin da Yohana ya iso gida ya iske kowa a birkice, don har Papa ya baro church ya dawo gida, har ma yana shirin kiran police station ya yi report. Don a harabar gidan ya fuskanci akwai abin da ke faruwa a gidan, don ya ga bakin motoci da yake kyautata zaton na uncles ɗinsa ne. Sannan yadda ya ga guards ɗinsa da sauran security gidan na sauke manya-manyan ajiyar zuciya, ya san da walakin. Amma kowa bai tanka ba, ya nufi katuwar ƙofar falon tasu ta gilas wadda ta ja manyan kuɗaɗe masu nauyi ko da ba a faɗa ba. Wani irin ihun farin ciki Miracle ta kurma don ita ce ta fara ganinsa. Kafin ta kwaso a guje ta zo za ta Sai dai yanda ya ja wani uban tsumewa ya saka ta jan birki a gabansa, ta kama hannunsa kawai ta kankame a ƙirjinta. A take sauran yaran gidan da bakin 'yan mata da samarin yaran uncles ɗinsa su ma duk suka taso kansa. Ba su bi ta kan tsumewar tasa ba, su kan duk suka rungume shi. Da kyar Madan Ciwo ma ta samu suka sake shi, ita ma ta matsa ta rungume abin ta tsam yanda take so, hawaye na gangaro mata akan fuska. Hannunsa ya sa ya ɗan buga bayanta kaɗan, tare da ɗago ta yana mamakin hawayen na meye. Ba tare da ya ce komai ba ya ciro hankaci ba aljihunsa ya share mata hawayen. Ƙarasowar su Fafa da uncles ɗin nasa guda uku ya sa Madan Ciwo ma matsawa, su ma duk suka rungume shi, haka ma matansu. Shi kuwa kansa sake ɗaurewa ya har ya shiga tambayar su ko lafiya? Babu wanda ya bashi amsa, sai Madan Ciwo ma da ta kama hannunsa ta kai shi har saman kujera. Victoria ta kawo masa ruwa, don kowa ya san ya fi ƙaunarsa sama da kayan zaƙi. Bai musa ba ya amsa ya sha kusan fin rabi, sannan ya sake bin su da kallo da sake tambayar su ya aka yi wai. Gabriel ne ya sanar masa da komai. Hakan ya sa Yohan ɗin dafe kansa da ke masa ciwo kaɗan-kaɗan, yana ɗan limshe idanu. Shi abin nasu ma takaici ya bashi, amma sai bai ce komai ba. Sanin ba zai ce ɗin ba ne ya sa babu wanda ya damu da jiran abin da zai ce. Sai ma ɗunguma da suka yi suka yi dining domin yin breakfast ɗin da suka kasa yi tun ɗazu. Shi dai Yohan duk da a takure yake matuƙa, amma sanin bakar masifar Uncle Zamani ya sa shi haƙura ya zauna aka yi breakfast ɗin da shi, wanda shi san bai ci wani abin kirki ba. Bayan sun kammala suka yi sama shi da sa'anninsa su uku, sai Rich wanda ya dawo daga nemansa yanzu. Amma duk masifar da ya masa akan ɗaukar motar da ya fita shi kaɗai a halin da yake ciki, sai bai kula Richard ɗin ba. Shi ma bayan ya gama masa masifar sai ya watsar da shi ya biye wasu Osin waɗanda suka baje a falon Yohan ɗin suna ta kwasar dariya da kuma hirarsu ta shiƙiyanci akan 'yan mata. A haka Solomon ya shigo da kwalaben barasar da suka yi oda, sai kofuna da ƙanƙara. Bayansa kuma cikin ma'aikatan gidan ne ya ɗauke da tire wanda aka shiryo gasasshen naman kaji a cikinsa, wanda za su yi amfani da shi wajen shan barasa. Sai da suka jera musu komai yadda ya dace kafin suka fice suka bar su. Miƙewa Yohana ya zai shige bedroom don ya rage kayansa. Da sauri Godwin ya ce, "Mr. X, ina zuwa?" Don haka duk abokansa ke kiransa, Rich ne kawai ya fi kiransa da doctor. Ya matsa fuska Yohana ya yana hararsa. Dama abokin bugawarsa ne, kawai dai dan yau baya cikin mood ɗin ne. Yana zuwa. Ya ba shi amsa a taƙaice yana shigewa ciki. Wai me ke damun boss ɗinka ne? Joseph ya faɗa yana kallon Richard. Cikin damuwa Rich ya ce matsalarsa ce dai ta rashin baccin nan ta motsa. Nayi nayi da shi ya sha barasa ko na masa allura amma ya ƙi. Godwin ya ce shegen taurin kan Mr. X ai baya ƙarewa. Ni wallahi so nake wata ran na samu wata na biya ta ta disvirgin ɗin gayan nan, ko zai ware ya ji daɗin rayuwarsa. Duniya ai sai da jin daɗi, amma shi ya biya wani ƙanƙame kansa kamar wanda bai waye ba, ko ba a Turai yayi rayuwa ba. Menene a giya? Dama dai shanta kawai nishaɗi ne. Kuma tunda muna da aikin yin mu ai sai lokaci lokaci muke shanta, ba kuma mai cutarwa ba. Katse shi Joseph yana faɗin ka gaji, ka bar Mr. X, tsarinsa kenan da ra'ayinsa. Ko ka manta tun muna sakandare shi dama komai nasa a ƙa'ida yake yi. So ni ban ga abin damuwa ba da har za ku shiga masa rayuwa. Ku bar shi ya tsara ma kansa yanda yake buƙatar ya rayu. Okay? Richard ya ce haka ne Joseph. Amma idan ka lura shi ma fa ba wai jin daɗin ne baya buƙata ba. Kawai shi dai ya ɗauki burin duniya ne ya ɗora akan wannan aikin namu. A tunaninsa duk abin da zai sha zai iya shagaltar da shi akan aikinsa. Sannan mata ma za su iya takura masa su hana shi yin rayuwarsa da kyau. Kun san mutumin namu ɗan hutu ne, ko mace ba za ta faɗa masa son jiki ba. Dariya suka kwashe da shi gaba ɗaya suna mai haɗa kofunan da suka zuba ma barasa a ciki, alamar chase. Hakan ya daidai da fitowar Yohan daga ɗaki. Ya canza kayansa zuwa wando da riga bulu na kamfanin Adidas. Duk da bai san hayaniyar tasu, haka ya zauna a cikinsu don gaba ɗayansu childhood friend ɗinsa ne, kuma ‘'yan uwansa na jini, don duk ‘ya'yan ƙannan Papa ne, sai Osin ne kawai ɗan aboki, shi ma kuma iyayen nasa sun zama kamar ‘yan uwa, sai kuma Richard, shi kuma abokinsa ne. Amma tare suka yi secondary dukkansu, hasali ma duk ajinsu ɗaya. Osin ne ya miƙa masa kofin duk da ya san ba zai sha ba. Aiko Yohan ɗin ya yamutse fuska tare da girgiza masa kai, kamar ma mai ƙyanƙyamin giyar. Dariya suka yi masa gaba ɗaya suna zuba masa shaƙiyancin da suka saba, tare da labarin daɗin da 'yan matansu ke jiyar da su, har ma da karuwai. Dan dukkan su ji suke da 'yan kuɗaɗe a aljihu. Iyayensu kuma sun tara, sannan su ɗin ma gwasaken kansu ne sosai, shi yasa suke zuba tsiyarsu a garin Abuja da Legas kamar babu gobe. Duk abin da suke yi saboda Yohan ɗin ya jawo shine ya budurwa, dan har maganar 'yan matansa da ke bala'in sansa suke kawowa har da Miracle, tare da koɗa kyawunta, da ma sauran 'yan matan da Yohan ɗin ke nuna kullum ba sa gaban shi. Joseph ya ce, "Mr. X, Daga yau ka fara taka tsantsan da Jiboy, don ya shirya yadda za a maka fyaɗe. Kaga sai ka san zaman da za ka yi da shi. Mangare ƙera Joseph Godwin ya yana faɗin, "Munafiki. Halangiya ta fara kai maka ne za ka haɗa ni da shi." Dariya suka kece da ita duka. Yohan da ke hararar Godwin ɗin ya ce, "Bar ma wani kare kanka, na ji sanda ka faɗa ai. An faɗa maka ni irin ka ne, da bai da wata damuwa sai ta kwana da mata? Please try and change your habit." Nan ma dariya suka yi, don sun san Jiboy shege ne akan mata. Duk yadda zai yi yaudare ke biya buƙatar shi ya sani. Rich ya ce, "Calm down, my doctor. Duk ran da ya aikata maka haka, zuwa za ka yi kawai ka tona masa asiri a wajen bebinsa. Dama ga ta da shegen kishi kamar ta ci wuta a cikinta." Wasin da ke ƙoƙarin yagar nama ya ce, "Ashe ka gano ta. Ni fa haushi take bala'in bani. Amma Jiboy san baya ganin laifinta. Da kayi magana sai ya nuna cewar wai san da take masa ne." Ajiyar zuciya Yohan da warin giya ya fara hawa masa kai ya saki. Ya miƙe a hankali ya ɗauki basket ɗin da aka zubo musu kwalaben giyar a ciki, ya nufi hanyar fita. Da sauri suka shiga kwala masa kira akan ya kawo musu abinsu. Amma bai ko juya ba, ya fice bai ma kalle su ba ya sauka ƙasa. Can ma iske su Fafaye suna ɗora tasa suna hira da dariya, har da su Momi ma sha suke. Sosai ransa ya sake sosuwa, sai ka ce ba yanzu Fafan ya gama wa'azi a church ba. Tsaki ya ciki ciki ya wuce ba tare da ya tanka musu ba, yana kwala Solomon kira. Da gudu ya shigo, sai ya miƙa masa basket ɗin kawai, babu bayanin komai ya fice daga falon. Garden ya nufa, sai dai kuma yana shiga sai ya hango su Miracle a cikin swimming pool suna wanka. Cike da farin ciki du suka zuba masa idanu, kowace kwaɗayinta a kansa na fitowa fili a saman fuskarta. Sai dai kuma tuni ya juya yana jin wani tsakin takaici. Wannan taron ya sa san baya son zama a gidan ranar Lahadi. Yanzu haka zuwa anjima gidan zai sake cika da wasu baƙin. Solomon ya ba mukullin sashensa da ya kulle su Richard, ya ce ya je ya buɗe su, shi kuma ya fice daga gidan a ƙafa, duk kuwa da rana ta fara ɗagawa kuma akwai ɗan zafi. Tun sakowa Yohan daga sashensa, Momi ta saurin ajiye kofinta na barasa, don Yohan ya daɗe da hana ta shan giya, kuma ta masa alƙawarin denawa. Sai dai wani lokacin damuwa da take ciki a kansa takan sa ta ta sha abinta, musamman da daddare idan za ta kwanta bacci. Duk da dama ba wata mai yawa take sha ba. Binsa ta da wani shegen kallo kamar idanunta za su faɗi ƙasa, yayin da fuskarta ma ta nuna shauƙi sosai fiye da yadda suke zaune. Yunƙurawa ta yi za ta tashi. Aminiyarta Madam Monica ta yi saurin riƙe mata hannu tana girgiza mata kai cikin hikima. Duk da bata so hakan ba sai ta koma ta zauna. Ta sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya. Har su Fafa da hira ta ɗauke wa hankali ba su san da wucewar Yohan ɗin ba suka juya suna kallanta. "Lafiya, darling?" Papa ya faɗa cike da kulawa a gare ta. Murmushin yaƙe ta masa da cewar, "Babu komai. Bara na ɗan rage kayan jikina don sun fara min nauyi." Murmushi ya mata da aika mata kiss daga inda yake. Ta miƙe tana faɗin, "Thanks, Sony." Raka ta yi da ido cike da so da ƙauna har ta haye sama sashen bedroom ɗinsu. Sai da ta wuce da kusan mintuna 10 kafin Madam Monica ta miƙe ita ma da neman excuse ɗin za ta je toilet. Duk da kowa ya san dama amintarsu ta fi zuwa ɗaya da Madam Chioma, babu wanda ya zargin komai a sauran matan. Sai ma mai da hankalinsu da suka yi ga hirar da mazajensu suke yi. A bakin gado Madam Monica ta iske Momi zaune ta dafe kanta. Ta ƙarasa kusa da ita ta zauna. Cikin harshen Nasara take tambayar ta damuwarta. Ragowa Madam Chioma ta da idanunta da ke cike da hawaye tana kallon ƙawarta. Ta ce, "Monica, ina cikin damuwa sosai akan Yohan. Gaba ɗaya ya sake canza min. Dan kusancin da nake murnar ya ƙara shiga tsakanin ma yanzu neman hanyar kakkaɓar da shi ma yake. Runguma sama yanzu baya son ya ga na yi. Sai ki ga ya kama ɗacin rai. Ni fa na gaji da ɓoye-ɓoyen nan. Dan gashi Honi har ya fara tunanin waye masa maganar aure." "Aure?" Monica ta faɗa cikin tashin hankali. "Ki bari kawai. Jiya da ya maganan nan ji ne kamar na bindige shege nan na huta da wahalarsa. Monica, zan fito ma Yohan a mutum kawai da bukatata, duk da na san shegen taurin kansa." Cikin sauri Madam Monica ta ce, "Karki haka, dan zaki samu babbar matsala. Ki dai bari mi tunani akai. Wai ita Mira ba za ta koma gidansu ba ne? Sai na ga kamar ita ce take ɗauke masa hankali." Cikin dariya da Madam Chioma bata niyya yi ba ta ce, "Miracle fa. An gaya miki kallo mata ishe shi ne a gidan nan? Dama fa zamani ne ke ta son ganin Yohan ɗin ya aure ta. Kuma ni na gama fahimtar shi ma akwai tasa manufar akan haka. Shi kuma Yohan ɗin duk da kyan Miracle ɗin bata gabansa. Shi yasa ni ma zamanta a gidan bai taɓa damuna ba." Dan taɓe baki Monica tai tana hararan Madam Chioma a kaikaice. A ranta kuwa rayawa take duk rintsi sai ta mallaki Yohan ɗin, dan ita ma wani masifaffen sansa take. Tana dai dannewa ne a gaban ƙawarta ta kawai. Sun tattauna sosai ta yadda suke ganin ya dace su sami Yohan ɗin a hannu. Kafin suka fito wajen sauran 'yan uwan nasu aka ci gaba da hira. Haka gidan ya ci gaba da karɓar baƙi har dare.
Don yau rana ce ta ziyara a gare su, musamman ma gidan Papa da ya kasance babban mutum a wajensu. Yohana ko bai dawo gidan ba sai yamma lis, ya samu giyar da su Osin suka sha ta ɗan sake su, har ma sun fito daga sashen nasa Solomon ya shiga ya gyara. Duk suna harabar gidan zaune, don wasu abokan nasu ma sun ƙaru saboda jin Yohan ɗin na gari. Shi ma sai kawai ya zauna a wajen su duk da ba hira yake sosai ba. Lallai fa. Wannan cakwakiya da me tai kama. Abokan hira. Ni dai kaina ya juye. Dama Madan Ciwo ma ba mahaifiyar Yohan ba ce? Idan ita ta haife shi, wani irin abu ne? To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.